أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والسلام تسليما كثيرا. أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 'Yan uwa, ina mana farin cikin kasantuwa a cikin wannan wata mai alfarma, watan Maulidi, watan da aka haifi fiyayyen halitta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, watan da ta zo da alkhairai da ni'imomi, watan da masoya suke farin ciki, watan da masoya suke ziyaran junansu, watan da masoya suke haɗa ido da junansu, watan da masoyi yake gane masoyi, watan da ake tabbatar da soyayya da ƙauna zuwa ga ainihin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadda 'yan uwa, wannan watan ta kama watan da ake ɗaukawa na topic don ba da tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadda ya zauna, yadda ya mu'amalansa, yadda ya yi abubuwa na alkhairi wadda da a zauna a dinga ainihin tusawa a cikin zukatan mu'minai da kuma ainihin zukatan yara kanana. Kuma lokaci ne wadda ainihin da a dinga kambama Annabi, ana girmama shi, kamar yadda Allah umarce mu cikin Alkur'ani yake ce mana, "Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu ko wa tusabbihuhu bukratan wa asilan." Wadda wannan alhamdulillahi, Allah muna godiya da ka yi mu al'umma musulmai, kuma bayan mu musulmai, Allah kuma ka yi mu masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kara tabbatar da soyayya a cikin zukatanmu. Dan yi magana guda biyu a gurguje, wadda maganganu guda biyu dan yi su a gurguje. Don Allah, don Annabi, don Allah, don Annabi, makiya azzalumai, ku daina ɓata wannan abu, ku daina lalata ainihin maulidi, ku daina kushe maulidi, ku daina kai sara da suka akan maulidi. Maulidin nan don waye muke yi? Muna yi ne don Allah, muna yi don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda mu nuna farin cikinmu na kasantuwa a cikin al'ummansa. Mu nuna farin ciki na kasantuwa cikin al'ummansa, wadda kuma mu mun ga ba abun da za mu yi mai illa mu yi maulidi, mu tuna shi, mu yi farin ciki, wadda kullum yana cikin zukatanmu. Kullum sai mun mai salati, kullum sai mun mai sallama, kullum sai mun mai salati sallama bila adadin, babu adadi. Sai iya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa kawai da mu dakata, mu dakata. To wannan watan wata ne wadda ya kamata idan ma baka maulidi, to bai kamata ka dinga kushe masu maulidi ba. A'a, ana haɗuwa da maza da mata, ana gamusuwa, ana iskanci, ana fadirci, wannan duk ba zai ɓata maulidi ba. Iskanci da ake yi ba zai ɓata maulidi ba. Sai ka dubi niyan waɗanda suke abun sabida Allah, ka dubi niyan waɗanda suke abun don Allah, don Annabi Muhammad, sai ka hukunta abun da kyakkyawan manufa. Duk wanda ya je ya yi saɓo shi ya sani, duk wanda ya je ya yi masiyatillah shi ya sani, shi tsakaninsa da Allah. Amma kar mai saɓon saɓo ya yi saɓo, ka ce da ka lalata abun sabili da wani ya zo ya ɓati, wani ya zo ya saɓo. Yanzu misali, wasu sukan zuwa, sukan iya tafiya Makka ko su tafi umra, amma da nufin fasikanci ko fajirci. Amma akwai waɗanda suke tashi su tafi don Allah, don Annabi Muhammad, don su je su yi aiki na gaskiya na ƙwarai. To wanda ya tashi don wani ya tashi da nufin zuwa ya yi zina ko ya yi wani abu wadda ya saɓa dokar musulunci, sai ka ce wannan aikin da wane da su wane da su wane suka je da su yi mara kyau, ci ya ɓata aikin hajji? Ba zai ɓata ba. Ba zai taɓa ɓata aikin hajji ba. To wannan duk wanda ya je abu mai kyau don kansa, duk wanda ya abu mummuna fa don kansa. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya kirkiro wani abu na sharri shi da kansa, duk wanda ya aikata alkhairi shi da kansa. Amma ka daina yin kushe. Idan kana kushe lamarin maulidi, sai mu kaman kai makiyin Annabi ne, baka son a yi maulidi saboda a tuna Annabi. Damu Allah kuma ya bamu labarin Qur'ani yake ce mana akwai wasu mutane waɗanda idan ana ambaton Allah ba su so. Amma idan ana ambatan wasu Allah, wani Allah, to nan hankalinsu ya fi nisuwa, ya fi kwanciya. To wannan sai mu ce kai ma kana daga cikinsu. To Allah ya tsare imaninmu, ya kare mana imaninmu, alfarman sayyidul wujudi, katimin nabi'ina wa imamil mursalin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ainihin taya ƴan uwa, muna taya ƴan uwa, muna kuma murna da kasantuwa a cikin wannan wata mai alfarma, watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda ina kira zuwa ga malamai, zuwa zakirai, zuwa sha'irai, zuwa mabiya. Ya ayyuhal ladzina amanu la takunu Allaha wa rasulihi. Kar mu ci amanan Allah a duk inda muke, mu tabbatar da cewa mun aikata alkhairi. A ko ina ka sani Allah yana tare da kai, yana ganinka. Duk wata barna da kai, Allah yana ganinka. Allah kuma ba mai mantuwa ba ne, ba zai manta ba, kuma dole da ama hisabi akan shi. Ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allaha wa adi'u rasula. Waɗanda suka yi bi Allah, suka yi imani, kuka bi Allah, to Allah yana so ku me ku sarkake ayyukanku, ku yi ayyukanku masu kyau, ku ainihin tabbatuwa akan alkhairi da kuma fatan alkhairi ma junanku. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu nasara, Allah da ya ba mu yadda da mu yi bijahi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Liman sha'a minkum an yastaqima wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Babu yadda za ka zo ka dinga addaban mu, ka dinga fitinan mu, ka dinga ainihin tozarta mu, kana hukunta mu da abubuwan da ba su da kyau, ka dame mu, ka addabe mu, ka sine mana, ka la'ance mu, ka ce mana komai. Wallahi Allah na jinka, Allah na ganinka. In ko ka fitini muminai maza da mata, na rantse ma da Allah, Allah ba zai barka ba. Allah ya ce maka ainihin masaukinka yana cikin wutan jahannama. Allah ya kare mu, ya tsare mu bijahi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmi ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Idan mun yi har yadda mun cewa mu ɗin nan masu imani ne, muna da imani, to kar mu dinga shuɗanya menene gaskiya da karya. Mu dinga shuɗanya gaskiya da karya. Bayan mun san gaskiya, gaskiya guda ɗaya ce. Bayan mun san karya, karya karya ce, mu guje ta, mu guje ta. Amma ka san abun nan yana da kyau, abu ne wanda yake da kyau, abu ne wanda nufin abun da aikin da ke cikin abun ayyuka ne na Allah, ayyuka ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene a maulidi? Ba da tarihi. Tarihi asali ma ya zo a Qur'ani. Qur'ani ma gaba ɗaya maulidi ne, tarihin mutanen baya ake ba mu. Maulidin me? Maulidin baya ake ba mu. Sai me? Karatun Alkur'ani kuma abu ne mai kyau. Babu wani zikiri da ya fi karatun Alkur'ani mai girma. Bayan shi fa, sai salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Allah ne ya umurce mu, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya, ba wannan ba. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana, ci Allah yana annabi salati, mu ma masu imani idan muna shi mu ma annabi salati. Allah da mala'iku suna ma, yana ma annabi salati. Wannan kaga irin wannan maulidi, sai kuma me? Sai ka taru ka shiyar ko ka bayar ko ka zo ka zauna ka dinga ba da tarihin ayyukan annabi. Wannan abu ne mai kyau wanda a shari'a ta yarda da shi. Abu ne wanda yake da kyau ku taru saboda me? Ku dinga tuna ma kanku, fadhakkir in nafa'ati dhikra, ku dinga tunatar ma kawunan ku ayyukan alkhairi, ku dinga soyuwa da ainihin ginuwa akan abun da yake da kyau. Wannan kaga shi ma abu ne mai kyau. Babu wani abu wanda da a zo ka ce wannan abu ne wanda bai yi ba. Amma idan har baka yadda ba, a cikin Suratul Ibrahim aya ta 27 Allah yake cewa, yusabbitu allazina amanu bil qawli thabitu fil hayatid dunya wa fil akhirati wa yudillu Allahu zalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha'u. Idan ko baka so, to Allah ce yusabbitu Allahu allazina amanu, waɗanda suka yi suka zaunawa suna ainihin tunata ma junansu, wannan ya ɗauki labari mai kyau, wannan ya ɗauki labari mai kyau, mai kulli sabitu, ba su ainihin damuwa da rayuwar duniya, suna nisuwa, suna bai da hankalinsu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma sai me? Ya ayyuhan nasu uskuru ni'matullahi alaikum, suna tuna ni'imomin da Allah ya musu. Wani ni'ima ne Allah ya mana? Shine ni'iman Allah ya ba mu manzon Allah. Ba mu da wani ni'ima da yafi ni'iman manzon Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Manzon Allah shi ina ya kasance rahama ne ga talikai, ga bayi baki ɗayansu. Don haka dole mu zauna mu tuna ni'iman da Allah ya mana, shine ni'iman samuwan ko kasantuwan Annabi a cikinmu. Wannan shine, babu wani arziki da ya fiye mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kamar Suratul Zumar aya ta 47, wazkurullaha wahdahu ishma'azzat qulubul ladzina min dunihi idza hum yastabshiruna. Wazkurullaha wahdahu, ana ambata Ubangiji shi kaɗai ne. Amma ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirati, zukatan waɗanda ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da ranar tashin alkiyama ba. Wa iza zikira allazina min dunihi, idan ana kiran waninsu, iza hum yastabshirun, sun fi yin farin ciki da murna. To Allah ya sare mu, ya kare mu. Duk wanda kaga yake kin ainihin taruwan maulidi, a zauna a kira Allah da manzonsa, to wannan daga cikin munafukai, azzalumai, fajirai. Allah ya la'ance shi, Allah ya sine mishi. Lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asilan. Alam ya'nil ladzina amanu an takhsha'a qulubukum li dhikrillah wa ma nazala minal haqqi. To mu Allah mun gode ma da ka yi mu cikin mutane masu imani waɗanda suke son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma magana ta biyu da mu yi ta idan Allah ya yarda, ma huwal mauludu, ma hadhal mauludu. To maulidi shine min hayatin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, huwa rasulu ila nasi kafatan wa akhirul anbiya'i wal mursalina, ja'a bid-dinil islam alladhina yaqbaluna Allaha min yawmil qiyamati dinahu ghayrahu. Ba a zuwa da wani addini banda addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama ce. Wannan shine abunda da mu samu lokaci mu yi bayani. Huwa rasulu ilan nasi ajma'ina, ja'a bid-dinil islam wa huwa arabiyyal qurashiyya. Wannan shine abunda muke nufi da maulidin nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Da mu dakata haka, da mu samu lokaci mu ma mu marci wannan watan, mu mata take, mu yabe ta, mu kawo baitoti, mu faɗa abunda Allah subhanahu wa ta'ala ya iya mana, alfarman sayyidul wujudi katimin nabiyina wa imamil mursalina Annabi Muhammad. Allah ka kare mu, ka sare mu dukkan wani laifi da muka yi. Allah, don Annabi Muhammad, Allah ka yafe mana. Dukkan wasu masifu da bala'o'i, Allah, albarkacin Annabi ka yafe mana. Dukkan wasu ayyukanmu, Allah ka karɓa albarkacin Annabi. Allah ka samu cikin al'ummar Annabi da farko. Allah ka samu cikin waɗanda suka yi nasarar daidaituwa da Annabi, wanda suke cikin menene, suka samu nasarar shiga cikin al'umma ta farko, wanda suka samu yardan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin ayyukanmu baki ɗaya. Allah ka shige mana gaba. Allah ka kare mu da sharrin makiya, sharrin mahassada, sharrin munafiki, alfarman sayyidul wujudi. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.